Yanzu haka dai an shafe shekaru 12 ana gudanar da murnar ranar rediyo ta duniya. Manufar ranar rediyo ta duniya ita ce wayar da kan jama'a game da muhimmancin rediyo tare da yin amfani da ita wajen samun ingantattun bayanai. Ranar rediyo ta duniya na ɗaya daga cikin mashahuran ranaku a cikin jerin ranakun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Mun tattauna da wasu al'ummar jihar Kano inda suka bayyana mana muhimmancin rediyo a wajensu.
Na farko dai, ta hanyar rediyo ake wayar da kan al'umma. Yanzu kana nan Kano, za ka kunna rediyo ka ji abin da yake faruwa a America, ka ji abin da yake faruwa a Saudiya, ka ji abin da yake faruwa a Ingila, ka ji abin da yake faruwa a China, a ko'ina ƙasashen duniya.
To, muka yi la'akari da mahimmancin rediyo a duniya gabaki ɗaya, shi yasa aka samu irin wannan rana wadda za a nuna mahimmancinta da kuma alfanunta. A bisa shi ne waje wanda za ka iya samun sahihin labari wanda za ka iya yadda da shi saboda ƙwararrun ma'aikata da suke da shi. Kuma in muka kalli rediyo, za mu ga cewa tana zuwa wajaje da dama, wajen da ko da babu wutar lantarki ko da babu network, za ka ga wannan coverage na gidajen rediyo yana zuwa na wajajen. Kuma shi ne waje makasudi wanda za ka iya samun tartibin abubuwan da ake buƙata da kuma labarai na yau da gobe wanda ba mai kuɗi ba talaka, duk za a iya samun su a gidajen rediyo.
Shahararren ɗan jarida kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Kano, Sama'ila Ammani Mai Zare, ya bayyana ƙalubalen da gidajen rediyo ke fuskanta.
To, ƙalubalen bai wuce dai rashin isassun kuɗi ba, saboda duk yanzu komai yana buƙatar kuɗi masu yawa domin gudanarwa, musamman idan ka ɗauki rediyo tana amfani da diesel, kuma yanzu kowa ya san yadda mai yake tsada, ba ma diesel ba har fetur ma. To tana buƙatar kuɗi isasshe da kuma ƙwararrun ma'aikata. Ko da ke na ga a wasu guraren za ka ga kamar an fi ba da fifiko ga waɗanda ba su gama ƙwarewa, watakila ko don a samu sauƙin tsada ne na ayyuka. Amma yana da kyau a ce a can sama-sama ya zamana akwai manya ƙwararru waɗanda za su koya a gurin su masu tasowa 'yan jarida.
Shugaban sashen sadarwa na Jami'ar Bayero, Dr. Mai Nasara Yakubu Kurfi, ya ce rediyo ita ce hanyar sadarwa mafi sauƙi, musamman ma ga al'ummar karkara. Don haka wannan rana tana da muhimmanci ga dukkanin al'umma.
Babu shakka rediyo wato wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, sadarwa ce wadda zan iya cewa ni a ganina ta fi kowace sadarwa muhimmanci saboda abu biyu. Na farko, da kuɗi kankani za ka iya sayan rediyo, da 1,000 ko 1,500 za ka sayi rediyo, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a rediyo za ka iya ɗaukar ta ka saka aljihu kamar 'yan uwana Fulani da suke yawo a cikin ƙauyuka, da inda ka za ka gansu da rediyo da sauransu. Kuma shi yasa kake ganin cewa kamar ita ta fi talabijin muhimmanci, saboda talabijin dai duk da cewa za ka ga hoto kuma ka ji sauti, to amma sai akwai wutar lantarki, kuma ba abu bace mai sauƙi wadda za ka iya ɗaukar ta ka tafi daga ita daga wani wuri zuwa wani wuri. Ganin muhimmancin rediyo a rayuwar ɗan adam ta harkar siyasa, tattalin arziki da zamantakewa da duk ma wani fanni na rayuwa da ka ɗauka, wannan ne ya sanya ake yin bikin rediyo na duniya.
Taken ranar rediyo ta duniya na wannan shekara shine "Rediyo da zaman lafiya", inda taken ke nuna cewa a yi amfani da rediyo domin magance rikice-rikice a duniya. Suhaib Awal Gogorwa, Premier Radio.